Kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce babu shi da wani fili da aka ƙwace masa a birnin tarayya Abuja. Helikwatar tsaro a Najeriya ta hallaka 'yan ta'adda 212 cikin mako guda tare da kama wasu da dama. Tsohon shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya ya buƙaci 'yan arewa da su marawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya kan ƙudurin dokar sabunta haraji. Yayin da 'yan sanda a jihar Kano suka ce an samu raguwar aikata laifuka cikin shekarar 2024 da muke shirin bankwana da ita. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a 18 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya musanta batun wato labarin da hukumar birnin tarayya Abuja ta fitar cewar ta ƙwace filinsa da ke Abuja. A wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce tsohon shugaban ƙasar ba shi da wani fili a Abuja da hukumar birnin ta ƙwace. Sanarwar ta ƙara da cewa a lokacin da ake kaiwa tsohon shugaban fom ɗin mallakar filin bai cike ba aka mayar da shi. Garba Shehu ya ce a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari na kan karagar mulkin ƙasar bai karɓi kyautar filaye da aka ba shi ba, a cewarsa yana da fili a Abuja, domin haka a baiwa waɗanda ba su da shi. A sakamakon haka ya buƙaci mutane da su yi watsi da batun da ake yaɗawa cewar an ƙwace filin tsohon shugaban ƙasar. A jiya Alhamis ne dai ministan birnin tarayya Abuja ya sanar da ƙwace filin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da na shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas da na wato shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Sanata George Akume. Haka kuma ta yi barazanar karɓe wasu filayen 'yan majalisar dattawa da dama muddin ba su biya kuɗin takardar mallaka ba. Tsohon shugaban majalisar wakilai a Najeriya Yakubu Dogara ya buƙaci 'yan Najeriya da su marawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya kan ƙudurin sabuwar dokar haraji. Dogara ya ce sabuwar dokar da aka yi wa gyaran fuska za ta tallafa wa yankin arewacin ƙasar da suka shafe shekara sama da 40 cikin talauci da rashin ci gaba. Dogara ya bayyana haka ne a yayin taron shugabannin mabiya addinin Kirista na arewacin Najeriya. A cewarsa bai kyautu shugabannin arewa su juyawa batun baya ba. Ya ce tsarin yana buƙatar haɗin kai wanda zai haifar da nasara ga arewa da kuma ƙasa baki ɗaya. Ya ƙara da cewa dukkaninsu 'yan arewa ne, haka zalika wato ya ce dukkaninsu 'yan arewa ne, kuma sannan kasancewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito daga yankin kudu kuma daga ƙabilar Yarbawa bai zo domin cutar da yankin na arewa ba. Dogara wato dangane da batun cewar masu riƙe da madafun iko cewar dukkaninsu Yarbawa ne, a cewar Dogara sama da shekara 40 'yan arewa ke riƙe muƙamai daban-daban amma ba su amfana wa yankin komai ba. A cewarsa akwai lokacin da shugaban ƙasa ɗan arewa ne, shugaban majalisar dattawa ɗan arewa ne, haka ma shugaban majalisar wakilai daga arewa ya fito. Sannan akwai manya-manyan muƙamai da shugabannin tsaro dukkaninsu da suka fito daga arewa.
Amma babu wani abu da suka amfanarwa Arewan na ci gaba. Dogara ya buƙaci al'ummar ƙasar, musamman na Arewa, da su marawa Shugaba Bola Ahmed Tinubu baya domin ganin an samu nasara a kan tsarin. Masu sana'ar hada-hadar kuɗaɗe ta POS sun nuna rashin jin daɗinsu kan matakin da Bankin Najeriya na CBN ya ɗauka a kansu. Masu sana'ar dai, wato bankin dai a wani umarni da ya fitar ranar Talata ya taƙaita cirar kuɗi daga dukkanin na'urar cirar kuɗi ta POS kan kowane mutum guda. An taƙaita zuwa ₦100,000 kan kowane mutum a kullum domin sauƙaƙa wahalar takardun kuɗi da ake fuskanta a Najeriya. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in bankin Oladimeji Taiwo. Sai dai masu sana'ar sun nuna rashin gamsuwa da tsarin da bankin ya kawo. Daga ɓangaren masu sana'ar, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu da manoma da wato ta Najeriya, Dele Oye, ya ce sam bankin bai taki gaskiya ba a matakin da ya ɗauka. Shi kuwa mataimakin shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu, Segun Kuti George, ya ce lamarin zai fi shafar mutanen karkara. Bankin dai ya ɗauki matakin hakan ne da nufin sauƙaƙa wahalar takardun kuɗaɗe a wajen jama'a wanda ya yi ƙamari a wasu jihohin. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV, wanda agogonmu ke nuni da ƙarfe 12 da mintuna 13. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙonni a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa a yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 15. Kuma kai tsaye wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku a kan lamba, wato bayan kun tuntuɓi lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba.
Rundunar 'yan sanda a Kano ta ce an rage aikata laifuka a jihar la'akari da shekarar 2023 da ta gabata. Kakakin 'yan sanda na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ne ya bayyana haka a yayin wani shiri na musamman da aka tattauna da shi a Matashiya TV kan nasarorin rundunar cikin shekara guda. Ya ce hatta faɗan daba da ake fuskanta an samu sauƙinsa a jihar, ko da cewar a wasu unguwannin lamarin ke faruwa. Sannan ya ja hankalin iyaye da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman ma mata. A cewarsa, sakacin da suke yi na taimakawa wajen samun rahoton fyaɗe da ake yi musu a wasu lokutan.
Wannan harka ta rape ɗin nan. To abu ne da za mu ci gaba da jan hankalin mutane, musamman in muka duba abubuwa ne da za mu ce ba za su mu ce ƙaruwa suke ba.
Fyaɗe.
A za mu ce abubuwa ne da ake aikata su wanda dole fa al'umma sai mun tashi a tsaye. Ana cin zarafi musamman mata, ƙananan yara.
Na'am.
To dole sai mun tashi a tsaye akan wannan abun kula da yaranmu. Mafi yawancin abubuwan da suke jawo wannan abu ba komai ba ne sakaci, yawanci yafi yawa. Sai ga yaran da ba su kai ana aiken su ba ana aiken su, yaran da ba su kai a ɗora musu talla ba ana ɗora musu talle, waɗanda ba su kai a bar su wato su kula da gida ba sai a bar su na kula da gida, wanda kuma da aka je ana yarje wa 'yan uwa. Kaga mutum yarinya an yarje suna zuwa wurin shi. To irin waɗannan abubuwan su suka jawo wannan harka ta fyaɗe ake samun su. Bayan wannan kuma yawanci harka ta daba dai da aka same ta, zan ce abin ya ragu sosai. To kai gaba ɗaya ma an ka duba jihar Kano musamman ƙarshen shekarar nan da yake zuwa, gaskiya komai na aikata laifuka ya ragu.
An yi baya kuma
Yana raguwa. In muka duba wai yadda jihar take da kuma muka kwatanta wannan shekarar da waccan shekarar, za mu ga cewa an samu nasarori sosai. Burbushi na harkar yunƙurin shigowar 'yan bindiga musamman kan iyakokin jihar Kano, gaskiya mun samu sauƙi sosai.
Na'am.
Kuma dai gaskiya fa al'umma ana addu'a.
Na'am.
Bayan addu'a da ake yi ana ba mu haɗin kai. Za ka ga cewa al'ummar jihar Kano su Allah ya ba su baiwa da daraja ta musamman. Baiwa darajar nan shine duk inda suka ga wani abu da zai taɓa tsaro ba sa wasa. Duk wanda zai kawo sabon abu a jihar Kano wanda ana kawowa zai kawo cikas ga mutunci, cikas ga addini, matsala ga zamantakewa, matsala ga arziki, matsala ga zaman lafiya, ba a yarda da shi.
Rundunar ta ce za ta ci gaba da aikin tabbatar da tsaron rayuka, lafiya da ma dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Sannan sun yaba wa al'ummar jihar bisa gudunmawa da suke ba su da goyon baya ga rundunar a koda yaushe. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce cikin mako guda ta samu nasarar hallaka mutane 212 da kuma kama wasu 272. Hedikwatar ta ce daga cikin waɗanda aka kama akwai riƙaƙƙun 'yan bindiga mutum uku. Mai magana da yawun hedikwatar, Manjo Janar Edward Buba, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an kama 'yan ta'addan ne a yankin arewa ta tsakiya da arewa maso yamma, sannan an kuɓutar da wasu mutane 152. Manyan 'yan ta'adda da aka kama akwai Hamisu Sale wanda aka fi sani da Masta, sai wani Abubakar da aka kama su a yankin arewa ta tsakiya. Sannan an kama wani mai suna Bello Wurgi da aka kama shi a yankin arewa maso yamma. Wato Bako Wurgi na daga cikin waɗanda ake zargi da kisan basarake a jihar Sokoto, a cewar sanarwar. Baya ga mutane da aka kashe da waɗanda aka kama, an kuma kama masu satar ɗanyen mai su 45 tare da ƙwato ɗanyen mai da ya kai ƙimar kuɗi naira miliyan, wato naira miliyan 1,193,817,760. Sannan an ƙwato makamai da suka kai 247 da harsashi guda 6,174 duka cikin mako guda.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya.